Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takaitaccen video akan yadda za ku yi connecting wallet ɗinku na DOGS. So yadda za ku yi shine, na farko za mu ɗauka option ne na exchanges. Kamar yadda nake faɗa shine, idan ka yi account da yawa, kar ka je ka saka wallet address guda ɗaya. Wallet address guda ɗaya ma account da yawa, za ka samu matsala. To duk account ɗaya za ka saka mishi wallet address guda ɗaya ne. So za mu gwada misali na farko na exchanges saboda mutane su ɗan fahimci yadda abin zai yi, musamman saboda rikicin da yake tsakanin UID da kuma memo. So kamar yadda za ku gani shine, za mu ɗauka exchanges. So idan muka danna, za ku ga options ɗin da suke bayarwa exchanges ne guda biyu. Su OKX za su bar Najeriya a halin yanzu, saboda haka yanzu ba mu da wani option da ya wuce mu ɗauka Bybit. So sai mutum ya danna akan Bybit. So anan suna tambayar mu cewar muna da account a Bybit? Eh, muna da shi. Kar ka je ka saka account ɗin Bybit ɗinka in ka san baka yi KYC ba. So ka tabbata account ɗinka na Bybit yana da KYC kafin ka ce za ka tura asset ɗinka ciki. So kamar yadda za ku gani shine, sai na danna "Yes, I have Bybit." So za mu ɗauko ɗaya bayan ɗaya mu saka a nan gurin saboda yan uwa su fahimci yadda abin zai kasance. So kamar yadda za ku gani shine, za mu fara da Bybit UID. Za mu fara da Bybit UID. So bara in yi searching na Bybit ita. So kamar yadda za ku gani shine, gashi nan mun shiga Bybit. So na farko, in kun kula, UID ne za mu ɗauko. So yadda za ku ɗauko UID ɗinku shine ku shiga cikin Bybit ɗinku, sai ku danna daga can sama. So kamar yadda za ku gani shine, gashi nan na danna. So ga UID ɗin nan. Wannan shine UID ɗinka na Bybit. So kamar yadda za ku gani shine, na yi copy. So idan ka yi copy, sai ka kawo shi, sai ka zo sai ka yi pasting a nan gurin. So me ya rage mana next shine sai deposit address. Deposit address. Wannan deposit address ɗin, sai ka koma cikin Bybit ɗinka, sai ka je ɓangaren asset. Ɓangaren asset. Idan ka je ɓangaren asset, za ka ga inda aka rubuta deposit. So sai ka danna akan deposit ɗin nan. Inda ya kama options ɗin nan, sai ka zaɓi deposit crypto. Kamar yadda za ku gani, gashi nan da ƙasa, sai ka danna deposit crypto. So daga sama ga wajen search nan. Ga wajen search. So sai ka yi searching na DOGS. So kamar yadda za ku gani shine, daga ƙasa zai kawo maka shi wannan DOGS ɗin da kake son za ka yi deposit. So sai ka danna a kai. So idan ka danna a kai, za ka zaɓa network. Gashi network ɗin Ton blockchain ne. Sai ka danna. So idan ka danna, kamar yadda za ku gani shine, ya kawo mu nan gurin wannan notification ɗin da suka faɗa, sai mu danna yes. So kamar yadda za ku gani, wannan shine wallet address ɗin da za mu saka, gashi nan. So idan kana son kai copy ɗin shi, za ku ga ga wani alamar copy nan daga gefe. So sai ka danna wannan copy ɗin. Sai ka danna wannan copy ɗin. So kamar yadda za ku gani, gashi nan na yi copy, sai na kawo nan sai na yi pasting. So idan na yi pasting, me ya rage next shine zan saka memo. So sai in dawo. Kamar yadda za ku gani shine, gashi nan sun rubuta tag, memo da comment, duka abu ɗaya ne. Kowane exchanges da akwai yaren da suke amfani da shi, amma duka abu ɗaya ne. So sai ka zo sai ka yi copy na waɗannan lambobin. Su ma idan ka yi copy ɗinsu, sai ka kawo nan sai ka yi pasting. So abin kula shine mutane su kula da bambancewa tsakanin UID da memo ɗin can, saboda in mutum ya canza su, ya musanya su, gaskiya zai iya asarar asset ɗinsa. So da zarar ka gama wannan successful, sai ka danna send. Sai ka danna send. Da ka danna, insha Allahu abin ka zai tafi successful. Yau so kamar yadda za ku gani shine, bayan na danna send, gashi nan ya danna confirm. So sai ka kalli informations ɗin da ka saka. Wannan UID ɗin yayi daidai da UID ɗin da ka kwafo. Wannan deposit address ɗin yayi daidai, shi ma wannan memo ɗin yayi daidai. Idan ka tabbatar cewar duka waɗannan informations ɗin daidai ne ka saka su, babu gyara babu gyara, kawai sai ka zo sai ka danna confirming cewar eh, ka yi confirming cewar wannan informations ɗin da ka saka duka daidai ne. Already na riga da na yi nawa. Na zo na sake maimaitawa ne saboda nuna wa 'yan uwa yadda za su yi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.